Rashin kunya za ka yi mun? To in sake ganin ka ƙofar gidan, kai za ka sa in fito da bindiga ta wallahi. Idan na sake ganin ka ƙofar, zan sa kan bindiga in ɗauke ka wallahi. Fita ka bani wuri. Rashin kunya za ka.
Eh, tunda sun hana ni ke, abun kuma ya koma suna nema na da shari. Ba damuwa, zan ba haƙƙi na, abun zai koma wurin hukuma, kuma wallahi sai na musu sharri da sai sun yi na sani wallahi.
Ka yi haƙuri mijina. Da ƙafata zan dawo.
Kamar fa blocking ɗin mu yayi.
Blocking kuma? Ba na tunanin Hakim zai yi blocking ɗin, ko dai akwai wani problem ne.
Abba, ina kwana? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai jama'a.
To idan banda kai mahaukaci ne da kiki ne kai, ta za ka tafi kai kaɗai? Wa ya ce maka tafi kai kaɗai? Wannan aikin mutum ɗaya ne.
Ba ni kaɗai na je ba.
Kaga da Allah dole dakata yanzu, ni ba so nake dogon bayani a gare ka ba. Me kake so yanzu a yi da Allah?
Ai wallahi idan har na yi bincike na tabbatar da cewa shi ne sa aka ɗauki yarinyar nan, wallahi za mu sa kamar wando ɗaya da shi.
Maman Jiniyo? Ashe dama baki mutu ba?
Ya kake magana kamar ka sani?
Ba ki san halin da na shiga ba ne sakamakon rashin ki.
Ni fa tun da nake ban taɓa aure ba.
Na rantse da Allah babu inda zaki ce. Ke matata ce.
Kai malam, ka daina cewa matarka, wannan ba matarka bace ba.
Babu inda zan je. Kafa ta gaba matata. Wallahi babu inda zan.
Kaman yaya?
Matata ce ta ɓata. To ya ta ɓata.
Kanka kake ƙara tunawa asiri.
Ban yadda ba.
Dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mu matata.
Abban Jiniyo.
Ya shiga firgici a lokacin da yake ƙoƙarin gujewa ƙaddara ta sa.
Abban Jiniyo.
Na'am.
Ɗaukar ka zanya a hoto ne ta kallon ka har ka je ka dawo.
Tashin hankali da waswasin inda zai saka kansa.
Ina ka kwana? Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Wallahi abin da nake gaya maka gaskiya ne, abin da take gaya maka ƙarya ne. Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Kaga, ku tashi ku je gida, in kun je can kwasa.
Ba su sa su raba ka da matarka.
Duniya ma ta shaida haka.
Da ba su suka haɗa
Zuciyata ta tumbatsa da soyayyarta.
Kana da hujja.
Idan da gaske zuciyarka ta tumbatsa da soyayyata.
Ni ko nake da
Dan Allah ka bari mi shahada irin yacce masoya suka saba yi a cikin tarihi.
Ya sa ki dinga so asirin mu ya domin?
Menene dan wani ya zo ya gamu? Kar ka manta fa Allah yana kallon mu.
Waye? Mu ne. Ka buɗe.
Wane ne mai gaskiya a cikinsu, kuma wane ne zai nasara a cikinsu?
Ya dawo. Mun shiga uku.
Da kai da wa? Kai dai ka shiga uku.
Hasbunallah.
Ku dai ku kalli wannan ƙayataccen shiri na Hujja don rabewa zuciya ko kwanto.
Ku duba ku gani dai. Ga matata nan Zainab Wakili.
Kaga, ƙara duba dai ka gani sosai.
Wallahi ni matarsa ce.
Gaskiya akwai abin da ke damunsa.
Wallahi babu abin da yake damu. Yalla bai, yalla bai.
Me kake so yi?
Ku tafi da ita.
Bincike ya tabbatar da cewa wannan yarinya matarka ce.
Wai wa ya daura mu aure da ita a cikin ku? Da kuke tabbatarwa da cewa wai matata ce.
Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, sai na bar gidan nan yanzu nan.
Za mu tafi ku kai da ita.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata.
Duk abin da ya faru da ita, kai za mu riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun zautar min da miji.
Ke, wai na zaki je ne haka?
Ɗaki na mana. Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke?
Ki haƙuri ki bani minti.
Kuma babu wata mace daga ta fito daga cikin gidan nan?
Babu wacce ta fito wani labai.
Hujja.
To amma ba kicin take gaba ko bai?
Rufe min gate ɗin nan ka bani ki.
Eh?
Waye bai san ki ba, shegiya tambaɗaɗɗiya watsatsiya.
Labari Dr. Ashir T. Inuwa UK, tsara labari Saifullahi Saif, shiryawa Salisu S. Fulani. Bada umarnin shiri Aminu Arrahu 747.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.